Alhamdulillahi, ƙasa ta Nijar ita ce ƙasa mafi ƙarancin bashi a ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, UEMOA. Wannan shi ne abin da rahoton shekara ta 2021 game da halin bashin jama'a na Afirka daga asusun ba da lamuni na duniya FMI ya bayyana. Dangane da matsayin kasafin FMI na shekara ta 2021 wanda ke danganta bashin jama'a akan samar da kuɗin shiga na cikin gida PIB akan ƙasa, Niger tana da kashi 45 cikin 100 na kuɗin shigar cikin gidanta PIB, wanda ke da tazara nesa da ƙasar Senegal. A cewar wannan kasafi, matakin bashi na kashi 67 cikin 100 na kuɗin shiga nata, ƙasar Senegal ta zama ƙasa mafi yawan bashi a yankin UEMOA, wanda ya sanya ta a cikin yankin ja da ake ce ma zone rouge a turanci. Ala kulli halin, bashin jama'a na ƙasar Senegal yana kasancewa abin amincewa kamar yadda bayani ya tabbatar dangane da ƙa'idodin daidaituwa na farko wanda UEMOA ta tsara. Matakin bashin kowace ƙasa dole ne ya kasance daidai da kashi 70 cikin 100 na kuɗin shigar cikin gidanta. Wuce wannan matakin, bashin jama'a baya ɗorewa. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tana matsayi na farko a cewar wannan kasafi na FMI da kashi 12 cikin 100 na kuɗin shigar cikin gidanta PIB. Yayin da ƙasar Sudan tana a bayan fakita da kashi 212 cikin 100 na kuɗin shigar cikin gidanta, kenan ita ce a matsayin kutal a cikin nahiyar Afirka.